Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyul karim. Alhamdulillah ala kulli halin. Duka yabo da godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin Labarina a karo na farko. Littafin Labarina wanda ya samu rubutu, tsarawa da kuma karantawa daga ni Ismail Modibo daga wannan tasha ta Dausayin Littafan Hausa a shekara ta 2021 a wannan wata March, inda za mu fara karanta shi. Duk da cewa littafin Labarina ba a gabatar da shi tun littafin da za a karanta shi a cikin wannan. Amma tabbas littafin Labarina yana daga cikin littattafan da masu sauraro za su ji daɗinsa a wannan tasha ta Dausayin Littafan Hausa. Littafin Labarina littafi ne mai dogon zango wanda zai riƙa zuwa muku a wata-wata, ma'ana kowane wata zai zo muku da labari guda ɗaya ko kuma in ce issue guda ɗaya. Idan masu saurare sun fahimce ni, littafin Labarina zai riƙa zuwa muku ne da episodes a kowane wata wanda suke magana akan specific issue na labari guda ɗaya, yayin da watan gaba kuma zai zo da wani labarin na daban, duka dai a cikin littafi mai dogon zango mai suna Labarina. To ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo Zaria a cikin littafin Labarina kashi na farko wanda za mu fara karanta shi a wannan wata na March. Wato wannan wata shine zai zo da labari na farko daga cikin labarurrukan da ke cikin littafin. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudu'i na farko a cikin littafin Labarina, ko kuma in ce labari na farko, shine labarin Abdulaziz. Wanda wannan labarin yana magana ne musamman ga yanda mugun aboki yake rinjayar aboki na ƙwarai izuwa ga gurɓatacciyar hanya. Wato matashi zai taso da tarbiyya da natsuwa da hankali, amma sanadiyyar ya haɗu da mugun aboki sai rayuwarsa ta canza. Ku biyo ni zuwa cikin wannan maudu'i na farko na cikin littafin Labarina. Gonar Ganye sabon wuri ne a garin Zaria. Gonar Ganye ita ce unguwa wanda ta haɗe Tudun Jukun, Gaskiya da Tukur-Tukur gaba ɗaya. Maimakon daga Tudun Jukun ka fito ka hau mashin ka tafi Tukur-Tukur, ta Gonar Ganye za ka shige salin alin ba da wata wahala ba. Kasancewar Gonar Ganye sabon wuri ne ya sa za ka ga filaye da ba a riga an saya ba, kanguna da ba a riga an gine ba, wani an kai linta, wani an gama ginin saura fenti da sauransu. A ɗaya daga cikin kangunan ne mahaukacin yake rayuwarsa. Duk ta yadda za ka kimanta muni, mahaukacin nan ya wuce, baƙi kuwa tamkar daga gare shi aka samar da dukkanin baƙaƙen fata na duniya. Ƙwarƙwata kuwa da amosani da tsutsotsi su ne abokan rayuwarsa. Matashi ne da ba zai wuce 30 ba. Bai kasance mai magana ba ko duka ko zagi, don haka ba a sa masa suna ba. Gaba ɗaya nan ne wajen rayuwarsa, kashi, fitsari, kwanciya duk a nan yake. Abinci kuwa mutanen wurin ba su haƙiƙance yaya yake samu ba, ko da yake kuwa za ka riƙa ganinsa wani sa'in yana tsintar na bola yana ci, ko ɓawon lemu ko ɓawon ayaba ko tuƙar rake ko ganye da dai sauransu. Idan kuwa aka yi kashi mai rai da motsi, tun yana tururi mahaukacin zai lashe shi tas cikin murna. Shi ya sa wani sa'in mutanen wajen ke kira shi da alade idan suna son gane shi. Idan ka kalle shi sau ɗaya ba za ka so ka ƙara ba. Babban abin mamaki a game da wannan mahaukacin shine duk da munin siffarsa da yake da ita, bai hana mutane kimanta kyawunsa ba a sanda yana da hankali. Yau ma kamar kullum da ta kasance ranar Juma'a, mahaukacin yana kangon zaune yana cin ɓawon lemu. A sannan kuwa layin ba kowa, wannan ba baƙon al'amari ba ne a Gonar Ganye. Rashin cikar jama'a da yawaitar gidajen masu kuɗi ya kawo hakan. Wani saurayi ya zo ya zauna kan wani gini yana mai ɗan juya ma mahaukacin baya, sai dai mahaukacin yana iya ganinsa tar daga inda yake. Dogo ne, baƙi, kyakkyawa, yana da siffar mutunci a fuska. Yana shafar wayansa cikin kwanciyar hankali. A lokacin nan kuwa ƙarfe 1 za ta wuce amma 2 ba ta yi ba. Suna cikin wannan halin saurayi ya ratso layin. Saurayi ne kyakkyawa da kama marinjayiya da harshe mai fasaha da goshi mai haske da jan kudukuki.
Ka ce garkuwar ambar, tamkar da mawaƙi ya faɗa a waƙarsa ya ce, gayar abin kallo gashinsa da goshinsa, talikai suna tafiya a cikin duhu domin haskensa. Ido bai taɓa ganin mafi kyawun magana tamkar tasa ba a cikin abin da ya gani na daga wanzun abubuwa. Rigar da ya sanya mai launin kofi ta daɗa fito masa da kyawunsa na farar fatarsa, fuskarsa tana faɗaɗa da murmushi, ka ce taurari ne suke rausayawa a sararin samaniya. Tsukakken wandonsa wizi da ya ɗame ko'ina a jikinsa shi ya daɗa bayyanar da kyakkyawar surar jikinsa. Saurayin ya zo ga ɗayan wannan saurayin wanda yake zaune, cikin murna suka rungume juna. Ko da sun yi magana da junansu, da ni da mahaukacin duk ba mu ji me suke cewa ba. Mahaukacin bai bi ta kansu ba, sai dai lokaci-lokaci yakan ɗago kai ya kalle su. Cikin abin da bai fi minti 5 ba labari ya sha bamban, domin kuwa mahaukacin ganin su yayi suna sumbatar junansu cikin tsananin kaiwa ƙololuwa. Hannun saurayin ɗaya yana ɓalla botiran gaban rigar ɗan uwansa. Mahaukacin ya rintse ido, wanda ba sai na tambaya menene ya sa hakan ba. Sallallami yake kafin ya wartsake idanunsa ya waiga bai gansu ba. Zumbur ya tashi yana tunani, zuwa can ya ce, a ai na san gidan su Abid, ko nan suka shiga. Cikin azama ya nufi gidan, matsakaici ga kyawu da tsaruwa. Ya sa hannu ya tura ƙofar gate ɗin, ya ji ta a buɗe, sai ya kutsa kai. Wani ɓangare mai kamar flat ya tunkara, musamman da ya ga takalma a ƙofar ɗakin, kuma ya ga ainihin ƙofar shiga cikin gidan a kulle take. Ko da ya matso kusa da ƙofar sai ya ji shiru tamkar babu kowa a ciki, kafin ya ɗan riƙa jin haɗin beat na nishi yana tashi kaɗan-kaɗan. Mahaukacin ya washe baki wai nan a dole yana dariya. Dariyar da ke iya sa mai ciki haihuwa, mai sa maciyin abinci amai, mai sa mara lafiya mutuwa, mai sa yara kuka, mai gayyato dandazon ƙudaje domin tsananin munin karyayyun haƙoransa da tsutsotsi suka riga suka cinye suka canza daga fari zuwa brown da harshensa mai rawa naɗaɗɗe kuma dunƙulalle. Mahaukacin ya faɗa ɗakin ya same su a halin da sam bai yi mamaki ba. Dukkaninsu suna cikin halin aikata alfasha. Ganinsa bai sa sun nemi suturar lulluɓe jikinsu ba, a'a, sai ma suka daɗa lumshewa, a ganinsu ai mahaukaci ne. Farin saurayin Abid ya kalli ɗan uwansa ya ce, Al'amin, waye ya gayyato wannan mai hankalin? Oho, ka ba shi uzuri, ka san mahaukaci ne. Suka kwashe da dariya. Tamkar a mafarki suka ji maganar mahaukacin ya ce, ku ne mahaukata, gara ni na ga ƙarshe na, ku kuwa ba ku san naku ƙarshen ba. Dukkaninsu suka juyo suna kallonsa cikin nishaɗi da mamaki. Abid ya ce, ya kai wannan mahaukacin mafi muni daga mahaukatan wannan zamanin, shin wannan magana a cikin haukarka ka yi ko kuwa dama akwai ɗan sauran hankali a tare da kai? Mahaukacin ya yi murmushi wanda ke sa mai kallonsa kuka, ya tsuguna gabansu ya ce, na san za ku yarda da ni mai hankali ne idan kuka ji labarina, domin kuwa labarina na da alaƙa da halin da na same ku a ciki. Tun daga nan jikinsu ya yi sanyi, suka tabbatar da lalle kuwa wannan mahaukacin yana da hankali, akwai kuma ayoyin tambaya a tare da shi da lalle yana da kyau su ji hikayarsa. Al'amin ya dube shi ya ce, ya kai wannan mahaukacin, maza ka sanar da mu labarinka. Mahaukacin ya zauna, a sannan ya lura warinsa yana damunsu. Kada ku damu da warin jikina, domin kuma akwai wannan warin a jikinku, ya ‘yan uwana. A yau ranar Juma'a mai ƙanƙanin lokaci zan hakaita muku hikayata a cikin ƙanƙanin lokaci, domin kuwa abubuwan sun faru ne a ƙanƙanin lokaci, suka same ni a ƙanƙanin lokaci, na aikata su a ƙanƙanin lokaci, na ga sakamako a ƙanƙanin lokaci, abin ya zo mini a ƙanƙanin lokaci. Za ku ji labarina a ƙanƙanin lokaci, ta shige zukatanku a ƙanƙanin lokaci, ya amfane ku a ƙanƙanin lokaci, idan kuma kuna da rabo ta zame muku aya na har abada. Dukkaninsu sun mai da hankalinsu gare shi, yanzu kam sun nemi abin rufa jikinsu. Sunana Abdulaziz, galibi ana kirana Abdul. Gidanmu na nan layin Labadiya da ke Tudun Wada, Zaria. Saurayi ne ni son kowa, mafi kyawu daga mazuwa layinmu. Ina da siffar kamala da kunya kamar yadda duk 'yan gidanmu suke. Mu talakawa ne ƙwarai, amma gidan mutunci ne.
Mu biyar ne duka a gidan, ni ne babba, sai ƙanina Abdulbatun, sai Ajuwa, sai Aliza, sai Alisa. Karatu na addini da na boko daidai talaka muna yi. Ni na fara kammala karatun secondary a gidanmu, na kuma yi sa'a gwamnati ta biya mini jarabawar SSCE ta NECO, na kuma yi sa'ar fita da sakamako mai kyau. Daga nan na jingine da batun ci gaba da karatu. Dan a sana'ata ta ɗinki, idan har na ce zan ci gaba da karatu, to dole na aje sana'ata ko kuma in ɗau sana'ata in ƙyale karatun saboda babu mai tallafa min. Ya ‘yan uwana, kafin shiga ta diploma, wani abu ya faru da ni, wannan abu kuwa shine mataki na farko na fara sani na da pink, wato gay, wanda aka fi sani da harka a ƙasar Hausa, kuma a zahirance shine abin da kuke aikatawa a halin yanzu na same ku. Shekarar da na samu admission a Poly, Science Laboratory Technology na samu, kasancewar course ne da ake rububin sa. Saurin cika yake, kafin kuɗin su gama haɗuwa ya cika, dole na yi change of course zuwa statistics. Lokaci ya ci gaba da ƙure mini har zuwa sanda aka rufe registration gaba ɗaya, a lokacin ne kuma kuɗin registration ɗin nawa ya kammalu. Already evening statistics na canza. Hankali na ya tashi domin kuwa shekara 2 kenan da kammala secondary ɗina, waɗanda muka gama da su har sun gama nasu diploma ɗin. Babban amini na Abdul, wato Abdulhakim, shine ya haɗa ni da wani Malam Muhammad Abubakar. Malam Abubakar Muhammad ɗan uwansa Abdulhakim ne kuma shine exam officer na Department of Statistics. Ranar da muka je ofis ɗinsa, ni da Abdulhakim muka gaisa, Abdulhakim ya masa bayanin matsalata. A lokacin kuwa kallon malamin nake kallo na haƙiƙa, matashi ne kimanin shekaru 30 da wani abu. Fari ne tas da idanunsa kashe tsayuwar wata ne. Malam Muhammad ya kalle ni. "Kai, ya aka yi kai sake har aka rufe registration?" Na dukar da kaina cikin tausayin kaina, ya yi murmushi ya ce, "To gashi kun zo, ni ina gajiye, sai dai Abdul ka masa kwatancen gidana ya same ni a can." Dukkaninmu muka yi ta godiya, tare muka fito, shi ya kullo ofis ɗin ya shige cikin makaranta. Mu muka yo wajen shiga motar da za mu dawo gida. A hanya ne Abdulhakim ke mini bayanin yadda ya taimaka masa a sanda ya yi ND Statistics, gashi yanzu yana kan tafiya service. Yanda ya ta yaba masa ya sa na ji daɗi, na sanya a raina ni ma kam na huta, domin kuwa ina lura da murmushin da yake ta mini tun shigowar mu. Mun sauka a Poly ta Magume, daga nan muka hau mashin muka tafi Tudun Wada. A nan kan mu rabu, Abdulhakim yake mini kwatancen gidansa a nan Gaskiya Layout da ke Tudun Jukun Zaria. Kasancewar gidan yana kusa da makarantar Albani, ban sha wahalar ganewa ba. Da murna ta na koma gida ina gaya ma mamanmu da 'yan uwana an sami wanda zai taimaka mini akan registration ɗina. Suka yi ta taya ni murna tare da addu'ar Allah ya tabbatar da alheri. Bayan isha'i ne na yi wanka, na sanya kaya masu kyau na taho Gaskiya. Daidai ƙofar gidansa mai mashin ya sauke ni, gida ne ƙerarre mai matuƙar kyawu, an kashe masa kuɗi. Na yi mamakin samun gate ɗin gidan a buɗe, amma sai na yi tunanin dan ni ya bar gidan a buɗe kada na sha wahalar ƙwanƙwasawa. Duk da haka ban aminta ba sai da na ƙwanƙwasa, amma ba da ƙarfi ba. Ba daɗewa Malam Muhammad ya fito, daga shi sai gajeren wando, ban kawo wani abu ba tunda ana zafi a garin. Cikin fara'a ya ƙaraso gare ni, "Barkanka da zuwa," ya rungume ni ga ƙirjinsa mafi tafshi daga sanyayyar katifata. Na ji wani abu ya ratsa ni har ga ƙafafuna da yake ban saba da hakan ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Ismail Modibo a cikin littafin Labarina karo na farko. Wato maudu'i na farko a wannan wata na Maris shekara ta 2021, a inda muke sauraron labarin Abdulaziz. Ya janye jikinsa daga nawa ya rufe ƙofar gate ɗin, shi yasa ina isha na bar ƙofar a buɗe don na san ba daɗewa za ka zo. Na yi murmushi na ce, "Eh, ni ma na yi tunanin hakan." Daga nan kallo na ya kai ga yanda gidansa ya ƙawatu da dukkan nau'i na kyawu. An jera fulawoyi gwanin ban sha'awa, flat ne mai ɓangarori da yawa. Ya jawo ni ga ɓangare mai kallon mu, muka shiga, tamkar aljannar duniya muke. Ya zaunar da ni a kujera, ya jawo mini dining table da ya kasance ɗauke da ababen ci da sha. A ganina karrama ni ya yi, don haka ban yi gardamar fara cin apple ɗin ba gami da inabi, yankakkar abarba da sauransu.
Bayan na gama ci na yi hamdala, Malam Muhammad ya matsa kusa da ni, ya rungume ni ga jikinsa yana mini magana tamkar raɗa. Abdul, na'am, ya aka yi kai sake har aka rufe registration? Malam, kuɗin ne ba su kammalu ba wallahi sai yanzu. Garin yaya? Malam, ba kuɗi. Ba ka da masoya ne? Maganar tasa ta so ta daburtar da ni har na juyo muka haɗa ido da shi. Kyar yake kallo na kuma da gaske. Na sunkuyar da kai ina murmushi. Da farko na rasa wace kalar amsa zan bashi, don haka na duƙar da kai kawai. Malam Muhammad Abubakar ya daɗa matso ni ga jikinsa, gaya mini mana. Na kama inda inda, Malam ba no, kar ka ce haka, ya katse ni. Na rasa yanda zan ce, namiji da masoya kamar mace ko? Ka kwantar da hankalinka, in har za ka amince da buƙatata to kuɗinka su huta, kuma har ka gama polytechnic ba za ka samu wata matsala ba. Yana maganar ne hannunsa na yawo a tantagaryar fatar jikina ta gaba ta baya. Na ji wani yar zuuu. Ɗayan hannun nasa yana ɓalla boturar rigana ya toshe mini baki da sumba tamkar bana duniyar. Na ji kase jinin jikina yake tsotsowa daga bakina. Na kasa motsa jikina balle na yi wani yunƙurin da zan kuɓutar da kaina. Bubbuga ƙofar gidan shi ya fargar da mu gaba ɗaya. Malam Muhammad ya tashi ya fita don ganin waye. A sannan na saki numfashi, hankalina ya dawo. Malam Muhammad Abubakar ya dawo da baƙonsa suka shigo, shi ma sa'an Malam Muhammad ne, sai dai baƙi ne kuma madaidaici ga sura. Hala ɗalibinka ne? Ya tambaya yana mai zama kan kujera. Eh, muna wata magana ne. Na yi zumbur na tashi na ce, Malam, zan tafi. Ok, gobe ma ƙarasa zancen namu kenan Abdul. To, kawai na ce kaina duƙe, jikina babu inda zufa ba ta feso ba. Ya miƙo mini kuɗi da ban san nawa ne ba, na yi godiya na fita. Fitowa ta mai mashin kawai na tare na masa kwatancen gidanmu. Ganin yadda ya ƙura ma saitin ƙirjina ido ya sa na farga ashe fa gaba ɗaya gaban rigata a buɗe yake kuma ba vest a jikina. Yanzu a haka abokin Malam Muhammad ya same ni, lalle kam da na farga da hakan a gabansa ban san kalar kunyar da zan ji ba, ba abin da zai hana ni na fasa ƙasan ɗakin na shige. Na hau mashin bayan mun yi da shi ₦100 na fara maida boturan jikina. A sannan ne na ga ashe fa ₦1,000 ya bani. Na ji daɗin samun dubun, amma da na tuna abubuwan da suka faru tsakanina da shi sai hankalina ya mugun tashi. Tabbas ba don zuwan abokin nan nasa ba da ya biya buƙatarsa da ni a sanda na rasa ƙarfin da zan ƙwaci kaina. Oga, kamar daga sama na ji muryar mai mashin ɗin. Ya ne? Na ce masa a gajiye, gaskiya fa ka haɗu. Na yi mamaki da rashin fahimtar maganarsa. Ban gane haɗuwa ba. Eh, oga kana da kyau fa, ko? Eh wallahi. Ban yi mamakin jin kalmar daga bakinsa ba don na sha jin ta wajen mutane da yawa. Daga nan ya riƙa sako mini soki burutsu da hankalina sam baya wajensa, sai dai na ta ce masa mm mm. Abin da ya faru tsakanina da Malam Muhammad Abubakar shi ya tsaya mini a rai. Labarin kalan mutanen nan kawai nake ji, amma ban taɓa ganin mutum ɗaya ba da yake. Sai dai yau gashi Allah ya haɗa ni da shi har saura ƙiris labari ya sha bamban. Hankalina bai dawo jikina ba sai da na gamma a layinmu. Muna isowa ƙofar gidanmu na ce ya sauke ni. Ya yi fakin, na shigo kuɗinsa na miƙa masa. Da sauri na shige gida don na lura ɗan acaɓan akwai surutu. Ban yi mamaki ba da na ga dogon bakinsa. Ko da na shiga gida, ɗaki na faɗa kan yagaggiyar katifata, tunani fal ya cike da zuciyata kala-kala. In dai kuwa abin da Malam Abubakar ke nema kenan a wajena, to har abada na haƙura. Shekara mai zuwa na yi apply wannan admission ɗin. Na yi kuka, kuka mai daɗuwa, na share hawaye, na miƙa ma Allah al'amarina. Washe gari da safe sai ga Abdulhakim a gidanmu. Bayan mun gaisa yake tambaya ta ya muka yi da Malam Abubakar. Murmushi kawai na yi na ce, ai Abdulhakim, ni na yanke shawarar kawai zan sake apply wani admission ɗin ne. Cikin mamaki ya kalle ni, me yasa hakan ya Abdul Aziz? Tabbas akwai dalili mai ƙarfi da yasa ka ce haka, don kowa ya san yadda ka damu, amma Ka samu yanda za ka yi kuma ka ce haka? Na sake masa murmushi na ce, Abdulhakim, ni kaina na yi mamaki, amma abin da na kawo shine tun da har zuciyata ta aminta da hakan, to insha Allahu shine mafi alkhairi a gare ni, kar ka damu. Abdulhakim ya kalle ni, ya ta kallo na kamar ya so ya ƙaryata zancen bakina da na zuciyata. Abdulaziz, zan iya hasaso abin da ya sa ka ce ka fasa karatun nan, kamar yadda ni ma wannan dalilin ya sa da farko na ce na fasa, to amma kuma daga baya sai na ga wannan abu ba komai ba ne. Ya zama maka wajibi ka cire wannan tunanin a cikin zuciyarka, matuƙar kuwa kana so ka yi karatu mai daɗi. Cikin razana na kalli Abdulaziz. Me Abdulaziz yake, sorry, I mean, cikin razana na kalli Abdulhakim. Me Abdulhakim yake shirin gaya mini ne? Yana nufin wato shi ma wannan hanyar ya bi ya samu shiga makarantar kuma ya yi karatunsa cikin kwanciyar hankali? Kashi na biyu na cikin littafin Labarina daga bakin ni Ismail Modibbo nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maɗu zuwa kashi na biyu na littafin Labarina domin ci gaba da sauraron labarin Abdulaziz wanda yake ba ma Abid da Al'amin a sanda ya same su a cikin wannan hali, wato yake ba su labarinsa wanda yake alaƙa da wannan hali da ya same su. To littafin Labarina daga bakin ni Ismail duka dai a cikin wannan wata na March, wanda ya maudu'in Abdulaziz, wanda kuma yake magana akan yanda gurɓatattun abokai suke ɓata abokai nagari. Wato yanda gurɓatattun matasa suke ɓata matasa nagari a cikin al'umma. Ni Ismail Modibbo nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkanmu da shigowa cikin littafin Labarina.